Bismillahir Rahmanir Rahim. A zatona, kashi na 10. Me na gudowa daga gida? Mumi kika yi wa laifi ko? Ta girgiza kai tana dariya. Na ki zuwa in yi wanka ne, wai za mu raka Daddy unguwa. Ni kuma uncle nake so, ya ce zai kai ni wajen granny. Muka yi dariya yadda take magana ni da Jan. Na kamo kumatunta ina ja cikin wasa. Oh Mima, so adorable. Amma ki yi haƙuri ki tafi kafin Momi ta yi fushi. Ki bari in kun dawo daga unguwar sai uncle ɗin ya zo ya kai ki. Yadda ta ɗago da sauri idanuwanta manya farare tas cike da murna, ya sa na ji zuciyata ta yi rashin daɗi akan tarbar da zan ɗora ta, tunda na san ba lalle hakan ta faru ba. Ta ce, "Da gaske?" Na ɗaga mata kai da sauri. Ni da Janan za mu biyo ku mu je tare. Ta yi tsalle daga jikina ta dire cike da murna. Yay! Gaba ɗaya ni da Janan muka yi dariya. Na ce, "To maza ki tafi kafin ta sake dawowa nan. Ki kawo mana tsaraba fa." Ta fita daga ɗakin da gudu. Ni da Janan muka bi ta da kallo muna murmushi har ta fita, sannan muka ci gaba da tsifar da muke yi. Washe gari tun da safe, ina jin ko ƙarfe 9 ba ta yi ba, muna kwance muna baccin mu, muka jiyo ana ihun murna daga falo. Hakan ya tashe mu babu shiri duk muka tashi zaune muna sosa idanu. Su Halimu ne suke ihun oyoyo momomo. A raina na girgiza kai cike da mamaki. Zuwan sadaka gidansa da kai tun da safiyar Allah Ta'ala ban taɓa jin haka ba. Janan ta fara shiga ta wanke baki da fuskarta ta fito. Ni ma na bi bayanta. Bayan mun dan fito more presentable muka fito falo. Babu kowa, amma muna jin tashin hayaniyarsu daga ɗakin Rahima da ke kusa da na yaya. Janan ta ja ni muka leƙa muka gaida ta. Da ganin ta kasan mahaifiyarsu ce. Saboda kamar da suke yi da ita ga baki ɗayansu, kamar ta yi kaki ta tofar. Kallo ɗaya za ka yi mata kasancewa ka ga wayayyar mace, wadda duniya ta buɗe mata ido. Wayewar kam har ta yi yawa. Tun daga kan ɗaurin ɗan kwalin da ta yi na 'yan duniya da shigar da ta yi, hakan ya sa na daina mamakin shigar da Salama suke yi idan za su fita. Da gani babu tambaya ka san gani suka yi ana yi, duk da kasancewar ta fara har ma da 'ya'yan nata, amma da ganin farin nata kasancewa an ƙara da na kanti. Ta amsa mana gaisuwar mu tana yatsuna kamar ta ga kashi. Tunan na jima ta fita daga raina. Tun ma kafin a sallame mu muka sallami kanmu don ba mu ga fuskar zama a wajen ba. Muka dafa abin da za mu dafa muka koma ɗaki abin mu. Yinin wannan ranar cur, haka suka wuni a gidan nan suna hayaniya da iface-iface kamar ƙananan yara. Da rana suka zage suka shiga kicin. Kada ku sha mamaki idan kuka ji na ce muku har da uwar. Suka haɗu suka dafa abinci, aka soya nama, su kaji, drinks. Muna ɗaki aka kira mu aka ce mu zo mu ci abinci muka fita. Ganin su ga baki ɗayansu suna cin abincin ya sa mu muka ɗosana muka zauna. Muka zuba namu muna ci. Hankalinmu yana kan talabijin ɗin da ke ta faman aiki. Mu muka tattare 'yan kayan muka je muka wanke. Suka rarrashe a tsakiyar kafet ɗin suna hira. Ba kuma normal hira ba, a'a, hira ta gulma da abubuwan da ba su dace ba. Su ambaci wannan matar, su kwashe mata albarka da ita da iyalanta, su kira waccan, ita ma dai su yi mata nata kalar yankan ƙaunar. Bayan la'asar aka siyo musu tsire suka baje a tsakiyar falo suna ci. Bayan nan suka ƙure gida da kiɗan Ladi mai kiɗan ƙwarya, suka sha casinsu kamar su kaɗai ne a duniyar. Tun da garin Allah ya waye ba mu ga giccin yaya a gidan ba, amma na ji daɗin haka. I mean, ta yaya zai kalli surukar shi tana irin waɗannan abubuwan? Ba na tunanin zai ƙara kallonta da mutunci. Sai dai again, ban sani ba ko dama can hakan ta saba faruwa. Sai yamma sannan ta fito da shirin tafiya. Dan siririn gyalanta a kafaɗa kamar wata 'yar budurwa. Lokacin muna kicin muna dafa abincin dare, suka shigo kicin ɗin. Da yake kicin ɗinsa haɗe yake da store, suka shiga ciki. Babu kunya babu tsoron Allah suka dinga jidan mata kaya. Kifin gwangwani, naman gwangwani, madarar gwangwani. Kai tulin kaya kamar wani provision store suka shiga. Sai da suka jika mata leda shaƙe da kaya sannan ta bar gidan. Kai kawai nake girgizawa. Ina gyaɗawa cike da tsananin mamaki da ya ɗaure min jijiyoyin da suke sarrafa magana a jikina. Na yi tar da wannan rayuwa tasu. Kowa ya faɗa musu rayuwar aure hauka ce, kuma abin wasa ce, da har uwa za ta dinga zuwa gidan ‘yarta ta yi bishashar da ta ga dama, ta kwashi kaya ba tare da izinin mai shi ba ta ƙara gaba kamar wani abun wasa. Ita da ya kamata ta yi musu gyara idan ta ga sun ɗauko hanya irin wannan ta tsawatar musu, amma ita ce take ɗora su akan wannan hanyar. Lalle suna buƙatar gyara ƙwarai a cikin al'amuransu. Kafin yin ranar Lahadin nan ya ƙare, gaba ɗaya na ji na gama takura da zama a gidan. Na riga na saba da hayaniyar hostel. Can hayaniya ce mai cike da nishaɗi, ko ta tsakanin roommates, classmates ko abokai. Na riga na saba da rashin shirin can. Duk lokacin da na ga damar fita zan ɗauki hijabi na ne na fita kawai, ba kamar gidan yaya ba, nan da ƙofar gida sai ka nemi izini kamar wata matar aure. Hayaniya kuwa daga ta zage-zage sai ta gulmace-gulmace. Da haka jina nake yi kamar wata fursuna. Zuwa ranar Laraba da baba ya turo min kuɗin registration ɗina. Jina nake yi kamar ina yawo a sararin samaniya don murna. Ɗungurungum na ki shiga aji na tafi banki na biya kuɗin makaranta.
Aka bani receipt na tafi ofishin hall admin da ke cikin hostel ɗin 'yan mata na asibitin koyarwa na Shika na kai mata. Bayan ta dudduba files da sauran abubuwa, ta yi assuring ɗina zuwa ranar Juma'a za a samu ɗaki, saboda sai sun bincika wanda bai cika ba. Da ya mata godiya tare da yi mata sallama. Aji ɗaya na samu a ranar, daga haka muka wuce gida. Washe gari ranar Alhamis da ta kasance ranar public holiday, ba mu tashi daga bacci da wuri ba. Muna ta warware gajiyar da muka kwasa cikin wannan satin, don lectures ɗinmu sun fara yin zafi yanzu. Can da rana Janan ta fita za ta raka wata ƙawarta da ke can cikin unguwar bakin titi. Ina zaune a falo. Su Halimo, Rahima da Adi na zaune suna kallo. Aikin da suka saba yi kenan, yayin da nake wasa da wayata. Babu wanda yake magana a cikinmu sai su da suke hira su jifa-jifa. Abin da yake takura ni kenan. Na tsani zama kusa da mutanen da ba za mu hira da su ba. Me amfanin zaman mu a waje ɗaya to idan ba za mu hira ba? Aka fara kwaɗa sallama daga can waje. Da muka kalli ƙofar muna jira mu ga mai shigowa. Duk cikin mu babu wanda ya ƙoƙarin tashi. Na miƙe na tafi wajen. Ina buɗe ƙofar na ci karo da Umma a tsaye, na yi tsalle na faɗa jikinta. Ta yi dariya mai cike da haiba ta ɗora hannunta a bayana tana shafawa. Cikin tsananin murnar ganinta nake gaida ta, ta amsa fuskarta na bayyana murmushi sosai, ta ce, "Na'ila, idan ki kenan ko?" Na sadda kaina ƙasa a kunyance. Rabon da in je Kaduna har na manta, sai dai a waya kawai muke gaisawa. To yanzu ma a wayan mun kwana biyu. Na ce, "Umma, ki yi haƙuri dan Allah, kin san al'amuran makaranta ne suka yi yawa wallahi." Ta ce, "Ba wani nan, ke dai kawai ki ce zumuncin ki yayi ƙaranci ne." Na fara girgiza mata kai da sauri. Allah da gaske fa Umma. Sai lokacin da tana ƙofar falo muke tsaye. Da sauri na matsa gefe daga cikin falon ina cewa, "Umma, shigo dan Allah." Ta shigo ciki tare da cire takalmanta. Fararen kafafuwanta da suka sha lalle jawur gwanin ban sha'awa suka bayyana. Muna shirin wucewa Janan ta faɗo falon. Tana ganin wadda ke gabanta ta tsaya cak. "Umma na!" Sai kuma ta yi tsalle ta ɗafe ta. Na matsa gefe ina kallon su cikin burgewa. Hannunta ta kama ta fara ja kamar wata ƙaramar yarinya, ni kuma na bi bayan su. A falon babu kowa, haka muka tarar da shi kamar ba yanzu yanzu na bar mutane suna kallo ba. Ga kuma talabijin ɗin tana aiki. Ga baki ɗaya mu sai da muka ɗan dakata. Sannan Janan ta yi wa Umma jagora zuwa ɗakinta. Umma ta ce, "Ni fa ba zama zan yi ba. Yanzu nan zan koma Kaduna, direba yana jira na a waje." Ta turo baki cikin shagwaba. "Amma dai kya tsaya ko ruwa ki sha ko? Sannan ku gaisa da mutanen gidan." Umma ta ce, "Suna nan ne? Na ji gidan shiru." Ta ce, "Ina za su je? Yanzu nan fada suke kallo a falon nan. Kila sun gaji da zaman ne suka koma ɗaki." Umma ta lalibi kujerar roba da ke ɗakin ta zauna a kai. Janan ta fita da sauri za ta ɗauko mata ruwa. Gefen katifa na zauna, Umma tana tambaya ta karatu da kuma yanayin damuna da ya fara shigowa. Na ce mata lafiya lau. Babu jimawa Janan ta dawo ɗakin hannunta ɗauke da gorar ruwa mai sanyi. Umma tana sha ko rabi bata yi ba ta miƙe. Mu ma duk muka miƙe. Janan ta turo baki ta kamo hannunta ta riƙe. "Yanzu Umma na, maimakon ki jira sai yamma ta yi sannan ki tafi?" Umma ta yi dariya tana rungumo ta jikinta. Janan kenan. "Na san idan kika ji na shigo Zariya balle ko nan ba za ki bari in samu lafiya ba ne, shi yasa yanzu ma na zo." Ta ƙara turo baki. "Ni da ma na san kin daina sona yanzu shi yasa." Ni da Umma duk muka dara. Ta ce, "Yanzu idan na daina son ki wa zan so, Janan?" Bata amsa ba sai baki da ta ƙara turowa. A ƙofar ɗakin Rahima muka tsaya. Janan ta tura ƙofar amma gam a kulle. Ta sa hannu ta ɗan ƙwanƙwasa, nan ma shiru. Babu ko alamun motsin mutane. Da a ce ƙofar fita ba guda ɗaya bace a gidan, da inda zaka je dole sai ka wata ƙofar babban falo. Da sai in ce ko ta wata hanya suka bi suka fita daga gidan. Amma suna zaune fa a falon ta zo. Daga zuwa buɗe mata ƙofa ta shigo har sun ɓace kamar masu tafiya akan iska. Shin hakan yana nufin da gangan suka ɓuya kenan? Umma ta kalle mu tana ɗan murmushi na manya. Duk da haka zaka karanci damuwa da rashin jin daɗi a cikin idanunta. Ta ce, "Da alamu ko bacci suke yi, kada ku tashe su, barin tafi kawai. Wata rana idan na dawon Allah ya yarda sai mu gaisa ɗin." Janan ta ɗaga baki za ta yi magana, da ya saurin girgiza mata kai alamun kar ta ce komai. Na san ce mata za ta bai ci a ce sun yi bacci ba yanzu. Hakan kuma shi zai ba Umma damar sanin da gangan suka shige ɗaki suka rufe mata ƙofa. Duk da dai ina zargin da ƙyar idan bata hango jirgin ba. Janan ta kama bakinta ta datse, muka saka Umma tsakiya muka tafi. Shashin yayi Jamil ta tsaya. Nan kam sai da muka kwashe kwararan mintuna 3 muna buga ƙofa. Har mun fara tunanin kila ba sa gidan ko kuma baccin rana suke yi. Mun fara tunanin mu juya kawai, sannan muka ji alamun ana taɓa ƙofar alamun za a buɗe ta. Anti Sara ta buɗe ƙofar tare da ɗan fitowa waje. Alamun ba ta da niyyar barin wanda yake buga mata ƙofar ya shiga ciki. Sai dai tana ganin Umma ta fara fara'a tana nan nan da ita. "Su Umma ne? Ku shigo daga ciki mana. Sannu ku da zuwa Umma. Sannu, ya hanya?" Ta fara jera mata sannan har ta zauna akan kujera. Ko zama bata gama yi ba ta faɗa kicin ɗinsu da sauri. Ni da Janan kamfalan kawai muke bi da kallo. Da alama ta canza kayan ɗaki waɗanda muka santa da shi. Wannan wasu irin setin royal kujeru ne purple da gold. Gaskiya sun yi kyau ba ƙarya. Ga ƙamshi da sanyi mai ni'ima da yake tashi. Irin mai warware gajiya ɗin nan.
Dama can Anti Sara ba daga nan ba, in dai fannin tsafta ce babu na biyunta. Ta fito daga kicin hannu niki-niki da tarin kayan motsa baki akan katon tire, ta ajiye a gaban Umma ta zuzzuba mata. Sai bayan da ta zuba mata komai, sannan ta zauna a ƙasa gefenta tana gaishe ta cike da girmamawa. Umman ta amsa, ta ce aiko yanzu suka fita shi da Mima. Umma ta ce eh, na haɗu da su a babban gida, tana nufin main house ɗinsu. Hajiya babba ce ba ta jin daɗi kwana 2, dama shine na zo duba ta. Kuma sai na ce bari in biyo mu gaisa kwana 2. Anti Sara ta sadda kanta ƙasa tana ɗan murmushi. Wallahi kuwa Umma, muna ta cewa za mu leƙa ku, ba mu samu dama ba ne. Daga ji ka san ta faɗa ne kawai, amma duk da haka dai ta fi wadda ta rufe mata ƙofar ɗaki ma baki ɗaya. Umma ta ce dama haka ne, to mu bari mu wuce. Ta ce Umma tun yanzu ba za ki bari mu sauke abinci ba, yanzu aka ɗora. Umma ta ce Allah ya amfana, amma na gode. Ta miƙe, da sauri Anti Sara ta koma kicin ɗin, sai ga ta ta dawo da leda a hannunta. Ta juya duk snacks ɗin da ta kai wa Umma a ciki ta miƙa wa Janan. Daga nan muka mata sallama, ta biyo bayan mu har bakin ƙofa. Ta wa Umma Allah ya tsare hanya, ta mai da ƙofar ta da damtse. Ni da Janan muka jinjina kai kawai. Muka taka wa Umma sahu har inda direban da ya kawo ta yake jiranta. Janan ta buɗe mata gidan baya ta shiga, ta ɗora mata leda wajen Anti Sara akan cinyarta. Kafin direba ya ja mota su tafi ta kalle ni. ‘Yata Na'ila, ya kamata ki daure wata rana ki zo mana weekend mana. Na yi murmushi a ɗan kunyance. In Allah ya yarda Umma, za mu zo. Ta gyaɗa kai, to madalla. A mai da hankali kan karatu dai, Allah ya muku albarka. Dan muka amsa da amin, direban ya ja suka tafi. Sai da Ahmad mai gadi ya mai da ƙofa ya rufe bayan sun fita daga gidan, sannan muka juya. Har muka shiga cikin falo babu wanda ya furta uffan a cikin mu. Muna shiga falo muka ci karo da Adi da Rahima a zaune abinsu suna kallo. Wato daga sai dai suna sane ne suka gudu ɗaki. Haushin abin ya cika ni. Na ji kamar in rufe su da duka. Duk da ba ni suka yi wa abin ba, amma zafin da na ji sai na ji kamar ni ce na je gidan yayi matar shi ta rufe min ɗakinta don kawai kada mu gaisa. Duk da yadda na so danne zuciyata, hakan bai hana na sakin tsakin da nake ta ƙoƙarin dannewa kada ya fito ba, daidai lokacin da za mu wuce su. Adi ta wani tashi a fusace ta riƙe ƙugu. Ke malama, wa kike jawo wannan tsakin a cikin ɗaki? Kin ga sa'anki a nan? Na wuce zan zagaye ta ni da Janan, ta yi saurin kamo wuyan hijabi na ta janyo ni. Na dawo muna fuskantar juna ni da ita ido da ido. Ta yi ƙasa ƙasa da nata idon cikin masifa. Wato yarinyar nan na ga alamun wuyanki yayi kauri da yawa. Irin zama a gidan mutane yayi miki daɗi ɗin nan. Ki har kin isa dan ina miki magana ki maida ni yar iska? Na kalli tsakiyar idanunta, ina ƙara nuna mata ni ma ba kirkin gare ni ba fa. Na ce ai ban yi zaton da ni kike ba, ganin cewa ni ɗin ba yar iska ba ce. Magana ƙiba kuma da kike cewa na yi. Gwanda ni na girmama wanda na ƙibar ta dalilinsa, ke kuma me kika yi? Ta fara hura hanci. Dama ga su tabarakallah kaman ƙofofin windo. Tana ɗaga murya tana faɗin kan abu ta kazar uban nan. Ta kawo zagi ta narka. Lalle yarinya kin ɗauko kanki ruwan dafa kanki. Ni za ki ɗaga wannan tsatsaman bakin naki ki zaga kamar wata sa'ar wasan ki? To wallahi na rantse da Allah yau ɗin nan ko ni ko ke a gidan nan. Sai na ga wanda ya ɗaure miki gindi. Wani abin ban dariya shine gaba ɗayanta bata wuce sa'ar mu ba. Abin da na fi tunani kenan tunda ko a tsayi ma na fita. Na kyalkyale da dariya. Ina watsa mata wani kallon kaskanci tun daga sama har ƙasa. Da iskancin ta sai da ta risana. Ina shirin maida mata amsa daidai da ita Janan ta yi saurin kama hannuna ta jani. Adi ta fara ihu. Idan ba tsaro ba ki tsaya mana ki gani, wallahi da sai na naɗa miki na jaki, yadda ko uwar da ta kawo ki duniya ba za ta gane ki ba. Janan dai ta samu ta jani ɗaki, ta mai da ƙofar ɗakin ta rufe, amma duk da hakan ban fasa jiyo zage-zagen da Adi take yi ba. Har Salama ita ma da ta fito ta sa baki ita ma tana nata kalar zagin da gori. Wai an zo musu gida an zaune, an ki tafiya saboda sanyin AC da naman kaza. Ni abin ma ya so ya bani dariya. Na tsaya tsakiyar ɗaki ina ajiyar zuciya ɗaya bayan ɗaya da sauri. Ta kalle ni. Haba Na'ila, sau nawa nake faɗa miki ki daina biye wa'annan mutanen. Kin san cewa ba ajinki ba ne ki zauna kina sa in sa da su ko? Na harare ta cike da fushi. Wai sai ki dinga magana kamar baki a wajen lokacin da take sauke min kwandon zagi da ɗiban albarka. Ta ce ko ma menene dai, rashin tankawar ta fi tankawar dai. Me alfanun musayar kalamai, me a cikin hakan? Na watsa hannuwa na sama so frustrated. Ko ma dai menene, Allah ne ya rufa mata asiri bata kai ga ɗaga hannunta a kaina ba. Da wallahi sai na baje shegiya yau a gidan nan. Janan ta girgiza kai kawai, ta faɗa ban ɗaki tana furta, Allah ya shirye ki ke kam. Na ce amin cike da izgili. Sai da na wuce sannan na zauna a gefen katifa. Sakon text ɗin Mysterious da ya shigo wayata ne ya ƙara sako da zuciyata ƙasa sosai. Na hau karanta saƙon ina ƙara maimaitawa kamar mai hadda. Daga ƙarshen saƙon nashi ya rubuta "Talk to you soon, babe." Shin hakan yana nufin mun kusa yin waya da shi? Na yi tsalle na sake dira akan katifa ina ɗan ihun murna. Janan da ta fito daga ban ɗaki kenan ta kalle ni baki a ɗage. Ke kuma lafiyar ki kuwa? Yanzu yanzu kina fushi, yanzu yanzu kuma kina ihun murna again? Na harare ta cike da wasa, fuska ta ɗauke da murmushi. Washe gari Juma'a muka shiga asibiti. Muna fita ajin ƙarfe 10 na yau ofishin hall admin tsinke.
Nan ta bani lambar ɗaki da teller. Sai da na fara zuwa banki na biya kuɗin, sannan na sake dawowa wajen ta na clearance. Ɗakin mu mu uku ne, ka'ida mutum biyu ne a kowane ɗaki, amma kasancewa wannan karan muna da yawa shi yasa suka mai da mu uku faru. Ni duk bayanan da take yi ba jinta nake yi ba. Ban damu ko mu haɗu ko mu biyar mu zauna ba, buƙata ta kawai in samu ɗakin. Tana miƙo min mukullin ɗakin, na karɓa na mata godiya na bar ofis ɗin. Ɗakin na fara zuwa na gani, wanda suke zaune a ɗakin ba sa nan lokacin. Na sa key na buɗe ɗakin. Na ƙare mishi kallo, sannan na mai da ɗakin na rufe na koma class. Lokacin period ta biyu ma ta kusa cika, da haka na samu wasu seats da aka tanada a gaban classes ɗin, na zauna ina jiran su fito. Kafin su fito na ciro wayata na tura wa yayi text ɗin abin da ya faru. Babu jima ya turo min da saƙon taya murna da tambayar yaushe zan koma cikin hostel ɗin gabaki ɗaya. Na ce mishi sai ranar Lahadi. Na san ta abin da zan yi, Janan ba za ta bari in koma gobe Asabar ba. Ina nan har suka fito. Na tari Janan a hanya muka ɗauki hanyar barin asibitin, kasancewar mun gama da ranar. A hanya nake faɗa mata yadda muka yi da hall admin da kuma ranar da zan koma hostel ɗin. Da ganin yadda ta turo baki na san bata yi na'am da maganar ba. Da haka sai kawai na canza magana zuwa wata. Yau ma kamar yawancin kwanaki, gidan babu kowa muka same shi. Muka tura ƙofar ɗakin Janan muka shiga. Kayan jikinmu muka fara ragewa, muka ɗauro alwala muka zo muka tada sallah. Da yamma wuraren ƙarfe 4:30 muna tsakiyar falo a kwance muna kallon Baaghi a tashar Zee World. Meat pie ɗin da Anta Sara ta miƙo mana ne daga dawowar mu muke ci, da lemon Fanta da pineapple a kusa da mu. Gaddama muke yi tsakanin jarumi Tiger Shroff da Hrithik Roshan, wa yafi wani iya rawa. Ina faɗa miki Hrithik shine oga. Ni gani nake yi duk duniya babu kamar shi ma. Kin dai san idan fannin rawa ne babu wanda zai iya gwada mishi ko wane ne kuwa. Kada ma ki yi zancen physique, halitta, kyau and his eyes. Ya Allah, how I love his eyes. Na faɗa dreamily ina ƙara zooming hoton shi da ke cikin fuskar wayata. Ina ƙara nuna mata idanuwansa da suka fito sosai akan ɗaukar da aka yi mishi. Janan ta kaɗa idanu sama. Na san da haka, amma ki duba, Hrithik ya fara tsufa yanzu. Tiger shine jarumi mai tasowa yanzu. Sannan idan halitta ce shi ma fa Tiger ba baya ba ne. Ga iya lankwasa jiki da acting. Na miƙe zaune sosai. Sautin muryata ya fara yin sama. Ni fa ko me zaki ce babu abin da zai canza min tunanina. Hrithik ne nawa. Sannan wa ya ce miki Hrithik ya tsufa? Azin, kin kuwa san yadda yarintarsa take ƙara fitowa yanzu? Ta ɗaga baki kenan za ta masa sai ga sautin. Idan kun gama musun naku, za ku iya taimaka min da waɗannan kayan? Da sauri muka ɗago kai inda muke jin sautin maganar. Yaya Bilal ne tsaye a tsakiyar falon ya naɗe hannu a ƙirji. Sanye yake da suit ash color. Ya sanya tie baki mai ratsin ash color a kai. Cikin 'yan sakannin da na ina ƙare mishi kallo, a zuciyata na ji ina rai wannan shine ainihin misalin wanda yarintarsa take ƙara fitowa kullum. Da sauri duk muka tashi muna mishi sannu da zuwa, ya amsa mana yana ɗan murmushi. Wato maimakon ku zauna kuna debate ko quiz akan karatu, sai ku zauna kuna gardama akan mazajen mutane ko? In an yi magana kuma sai ku ce ku duk duniya kun fi kowa yin karatu ko? Janan ta ce wallahi yaya ba haka ba ne, yanzu ma hira ce kawai, arashi ne kawai aka kai kuma ka zo a daidai lokacin. Ya ce whatever, ku zo ku taya ni ɗauko kaya a waje. Ya juya ya fita, mu ma muka bi bayan shi. Doguwar riga baƙa ƙira Saudiya ce a jikina, dama gyalanta yana kan kujera, da haka na ɗauke shi na ɗora shi a saman kaina. Kaya ne zuba a ƙofar falon, kayan miya ne, vegetables, su doya da Irish potato. Ahmad yake ta ɗauko su daga cikin mota yana ajiyewa a ƙofar falon. Bakin ƙofar falon ne iyakar da yayi musu, ba a barinsa su wuce nan. Muka fara ɗaukar kayan zuwa kicin, sai da muka gama ga baki ɗaya, yaya ya zauna akan kujera a falo yana cire takalmin ƙafar shi. Na ɗauko ruwa mai ɗan sanyi a cikin firij, na ɗora akan tray na roba da cup, na kai gaban shi na ajiye. Janan ce ta tsiyaya masa ruwan ta miƙa mishi ya karɓa ya furta thank you. Sai da ya kusa shanye ruwan gora ga baki ɗaya, ya ajiye kofin ya koma jikin kujera ya jingina. Ya ce Janan ga baki ɗaya kayan can ku raba su kashi uku. Kashi ɗaya ku miƙa gidan Jamil. Ɗaya ku zuba shi a cikin wani abin za a kai wa Amira. Sauran kuma ku ajiye su na nan ne. Muka ce to. Ya ce ina Rahima ne? Muka kalli juna ni da Janan. Ita ce ta ce ba ta nan. Ya karkata kanshi gefe ɗaya cikin mamaki ya ce ina ta je? A lokaci ɗaya muka ce ba mu sani ba. Ya yi shiru kamar yana cikin tunani kafin ya girgiza kanshi a hankali. Ya tashi tsaye, shikenan ku je. Muka wuce kicin abunmu. Muna gama aikin da ya ba mu muka ɗora girkin dare, sai dab da magariba sannan ya dawo gidan. Rahima ce ta leƙo cikin kicin ɗin muka mata sannu da zuwa. Ko amsa ba ta yi ba ta fara jero mana tambayar yaushe baby ya dawo. Ya tambayi inda nake? Janan ta amsa mata. Ni kam juya ne ina juya miyar da muke yi. Ta ce tun ɗazu da ya dawo kuma ya tambaye ki muka ce masa kin fita. Ta ja wani siririn tsaki ta juya ta fita. Muna jiyo ita da Adi a falo tana tambaye ta me za ta ce mishi idan ya tambaye ta inda ta je. Adin ta ce me na wani rikicewa dan ya dawo ba nan. Kawai ki faske ki ce mishi wajen mumsi kika je mana. Rahima ta ɗanyi ajiyar zuciya, baki san abin da muke ciki ba ne kwanan nan.
A saman ruwa muke ni da shi wallahi. Adin ta ja tsaki tana cewa, sai ki yi kuma, na tabbatar ko tambaye ki ma ba zai yi ba. Daga haka suka shige ɗaki. Washe gari na haɗe kan kaya na tsafo je guda. Ne wanki da guga da sauransu. Ranar Lahadi ya ba da mota da yamma. Ishak direban gidan wanda yake masa aikace-aikace ya kai mu hostel ni da Janan. Sai ranar muka haɗu da roommates ɗina. Ɗaya musulma ce, ɗayan Ibra, sunanta Murjanatu, ɗayar kuma Esther Christian ce. Janan ta taya na haɗe kan kayana muka shirya su. Daga nan ta mun sallama ta tafi. Na raka ta hau waje ta hau bus ta tafi, sannan ni ma na juya na koma hostel. Masu sauraro, za mu dasa aya a nan, sai mun haɗu da ku a kashi na gaba. Da fatan mun sha ruwa lafiya. Ku kasance tare da Pinkish Lady. Sai an jima.